Al'ummar garin Farin Tanki da ke garin Argungu sun bayyana matuƙar farin ciki da godiya bisa fara aikin kammala ginin masallacin Sheikh Muhammad Giro Argungu, wanda matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nafisa Nasir Idris ta ɗauki alƙawalin kammala shi. An fara gudanar da aikin ginin, lamarin da ya faranta ran al'ummar garin. A zantawar da gidan talabijin ɗin Saminaka, mazauna yankin sun bayyana cewa wannan aikin zai taimaka wajen samar da ingantaccen wuri na gudanar da ibada da kuma ƙarfafa haɗin kai a tsakanin al'umma.
Wannan masallacin mu sai mu yi ma Dr. Nafisa godiya, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah shi biya mata buƙatar ta da ita da mai gidanta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda Allah ya kaddare mala ya aza wannan masallacin yau kusan shekara 11 kenan da irin watanni haka, gashi ana ta biya, ana ta biya, har Allah ya zo ya yi ma shi malam Fati, kuma ba a samu dai aka kammala wannan masallacin ba. Amma yanzu ga cikin lokaci guda Hajiya Nafisa ta zo ta ce maza maza a kawo kayan aiki a zo a kaddamar da wannan masallacin, kuma ga aikin nan kamar da kowa ke gani ga nan ana yi. Ci gaban da zai kawo mu a wannan unguwar, matasanmu za su samu ci gaba na zuwa Juma'a, sannan kuma Islamiyya ma da aka ambata za a yi a cikin masallacin, kaga mun samu ƙarin ci gaba a cikin wannan shiya tamu. To farin ciki gaskiya babu iyaka, saboda ni dai na zauna tare da malam wanda an mu'assasin wannan masallacin, na san irin ƙoƙarin da ya yi da komi ƙoƙarin ya ga wannan masallaci ya ci gaba da sallah tun yana raye, Allah bai kaddara ba. To amma yanzu gashi Allah ya kaddara mana wannan masallacin za a yi shi. To jin daɗin da nake yi wallahi ba ƙarami na ba.
Al'ummar garin sun miƙa saƙon godiya ga matar gwamnan jihar bisa wannan gagarumin aiki na alheri, sun yaba da cika alƙawalin da ta yi tare da addu'ar Allah ya saka mata da alheri.
Na farko muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da samun wannan babban ni'ima da Allah ya muna, wadda ba mu zato ba mu tsammani Allah ya wannan tsari. Na biyu, muna godiya ga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma ita kanta mai ɗakin shi Her Excellency Hajiya Dr. Nafisa Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga wannan namijin aiki da ta yi na kammala wannan masallaci na mahaifinmu Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda kamar yadda kake gani ana cikin aiki, alhamdulillah. To wannan masallaci kamar yadda kake gani, masallacin ya wajen shekara 13 za a ce, tun 2014 a lokacin Allah ya kaddari shi babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu ya fara ginin wannan masallaci, kuma fiye da shekara 12 wannan masallaci aikin shi ya tsaya cak, ba a sake ɗora ko bulo ba, sai da Allah ya kawo ita Her Excellency Hajiya Dr. Nafisa ta ɗauki alkawali a cikin azumi cewa za ta kammala wannan masallaci sadakatul jariya ga mahaifiyarta, kuma cikin iyawar Allah da ƙaddarawa shi gashi yanzu ana cikin aiki a wannan masallaci. Ci gaban da zai kawo wa ba za mu iya lissafa shi ba, amma kaga idan ka ɗoka tun daga wannan titi har abin da zai kai ka nan gabaci bypass na Argungu ba masallacin Juma'a. In ka ɗoka nan ka biyo titi da wajen Farin Tanki zuwa abin da ya kai express sabo da mai girma gwamna yi, in ba ka je nan abin da ya shafi wato gidan mai martaba Sarkin Kabi ba, babu wani masallacin Juma'a. Nan ma ta gefen in ka ɗoka masallacin Juma'a da yake yana da nisa, sai dai nan kusa akwai masallaci ba za a rasa ba, sai dai wannan zagayen gaskiya ba masallacin Juma'a, kuma yana daga cikin gurin da shi babai saboda al'umma su samu sauƙi wajen gabatar da ibada. Sannan wannan masallaci masallaci ne wanda zai zama international, wanda manya-manyan malamai daga cikin Najeriya da wajen Najeriya za su dinga zuwa bayan watanni suna gabatar da darussa a wannan masallaci, al'ummar gari suna umfana. Gaskiya alhamdulillah, muna yaba ma shi wanda ita Her Excellency ta sa wannan aiki. Mutum ne na farko jajirtacce, domin tun ranar da aka fara wannan aiki babu wani abu wanda aka yi wanda zai nuna gazawa ga aikin.
Yadda ma muka sa ran aikin zai kasance, sai aikin yau ya fi ma hakan, saboda babu rana ɗaya da ya taɓa tsayawa ga wannan aiki. Kuma duk da ba cikin gari yake ba, yana a wajen gari, yana gari mai nisa, haka yake tasowa kullum sai ya zo ya yi ni nan, an yi aiki gaba ne, wataran sai dare sannan ya shiga mota kuma ya koma. Da yawa kuma in ya zo, wataran in muka karɓo ya kawo, muka zo da siminti muka yi aiki, sai mu ga kawo ma kila simintin mun an so da yawa. In ya zo sai ya ce ai ya kamata a sama fiye da haka, saboda Her Excellency tana so ai ingantaccen aiki wanda aikin zai zamanto ba aiki ne wanda kwana 2 za a dawo ana kuka da aikin ba. So ba a taɓa samun matsala ba. Kuma kaga kai shaida ne, kaga ma'aikata, kowane ma'aikaci yana jin daɗi da aikin da ake. Jin daɗi na farko, sun jima suna so a yi masallacin. Jin daɗi na biyu, aikin da ake musu, ake yi da su wajen biyan su babu keta. Ba a taɓa cewa sai an kwana an wayi gari ba sannan a ba kowane ma'aikaci abin da yake haƙƙin shi.
Wannan dai ba shi ne karon farko da Dr. Nafisa Nasir ke ɗaukar nauyin irin waɗannan ayyukan alkhairi ba a faɗin jihar nan. Ƙarshen rahoton kenan daga gidan talabijin na Saminaka.